Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin zaka ji wani hari ta sama da Isra'ila ta sake kaiwa a zirin Gaza ya faɗa makarantu biyu tare da hallaka mutane da dama. An sanya dokar fita ta ba sai baba ta gani a Bangladesh bayan masu zanga-zanga sun yi taho gama da jami'an tsaro kuma kusan mutum 90 sun mutu. Wani tsohon ma'aikacin sashen Hausa na BBC ya bayyana yadda suka sha gwagwarmaya aiko da rahoto sama da shekaru 30 da suka wuce.
Wato mun fuskanci matsaloli da dama, akwai wahala matuƙar gaya wajen aikin aiko da rahoto na minti 2 a Ingila. Domin a lokacin babu kayan aiki na zamani kwata-kwata, babu komai.
Muna ɗauke da ƙarin bayani a filin taɓa kiɗi taɓa karatu. Shin kowace shekara ce kuma aka kafa ƙungiyar Hamas da ke zirin Gaza?
An fara kafa ƙungiyar Hezbollah a shekara ta 1982 lokacin da sojojin Isra'ila suka mamaye kudancin Lebanon da wasu yankuna ma har da ya shafi babban birni na Beirut. A mafiya rinjayen mutanen ƙungiyar Hezbollah mutane waɗanda yake 'yan Shi'a ne.
To sai ku mini aikin gafara saboda tuntuɓen harshe, ƙungiyar Hezbollah ba ƙungiyar Hamas ba, amma ita ma Hamas in akwai bayanin ta a cikin filinmu na amsoshin takardunku. Amma za mu fara da labaran duniya. Wani hari ta sama da Isra'ila ta kai ya faɗa makarantu biyu a birnin Gaza, kuma wuri ne da waɗanda suka rasa mahallansu sakamakon yaƙin da ake yi da Hamas ke fakewa. Kafar yaɗa labaran Falasɗinu ta tabbatar da mutuwar mutane da dama, wasu kuma sun jikkata. Tun da fari dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba gudu ba ja da baya kan abin da suke yi.
לאחר שחיסלנו שלשום את רמטכ"ל חיזבאללה, היום הגיע העימות הסופי.
Ya ce duk wanda ya taba mu za mu taba shi, tun daga kan Hezbollah har zuwa Hamas. Sojin Isra'ila sun yi nasarar kai hari inda Hamas take ba da umarni bayan wanda muka kai inda take kera makamai. Ko a jiya Asabar ma dai Falasɗinawa 10 ne suka mutu a harin da sojin Isra'ila suka kai a makarantar Hamama wadda ke zirin na Gaza. Papa Roma Francis ya yi kira ga gwamnati da 'yan adawa a Venezuela su bayyana gaskiya da kaucewa tashin hankali kan zaɓen shugaban kasa da aka gudanar ranar Lahadin makon da ya wuce. Da yake yi wa dandazon mabiya ɗariƙar Katolika jawabi a dandalin St. Peters, ya bayyana halin da ƙasar da ke Latin Amurka ke ciki da abin damuwa da kuma ake buƙatar a zauna domin tattaunawa.
Altrettanta preoccupazione esprimo per il Venezuela, che sta vivendo una situazione critica.
Ya ce na damu matuƙa kan Venezuela wadda ke cikin mawuyacin hali, ina kira ga dukkan ɓangarorin su faɗa juna gaskiya su kuma kauce duk abin da zai janyo wa ƙasar su ta durƙushe. Hukumar zaɓen ƙasar dai da shugaba Nicolas Maduro ke iko da ita, ita ce ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe kashi 52 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sai dai kuma 'yan adawa sun yi watsi da wannan sakamako, inda suka ce ɗan takararsu Edmundo Gonzalez shine ya nasara da gagarumin rinjaye. An sanya dokar hana fita ta sai baba ta gani a Bangladesh, inda aka kwashe ranar yau cikin mummunar zanga-zanga da tashin hankali wanda ya janyo mutuwar sama da mutane 90, cikin waɗanda suka mutu dai har da gwamman jami'an tsaro. Yawanci kuma an yi taho gama tsakanin magoya bayan jam'iyya mai mulki ta Awami League da kuma masu zanga-zanga wanda ke buƙatar Prime Minister Sheikh Hasina ta sauka daga mukaminta. Wannan ɗalibin da ke zanga-zanga cewa yake:
Not only we, the whole nation is wanting her to step down.
Ya ce ba wai mu kaɗai ba, dukkan 'yan ƙasar nan so ake ta sauka daga mukami saboda tun 18 ga watan Yuli ake zanga-zangar ƙin jinin gwamnatinta. Sheikh Hasina dai ta ce a shirye take a hau teburin tattaunawa domin kawo ƙarshen tashin hankalin da kuma zanga-zangar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan tawaye a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun karɓe iko da wani gari kusa da iyakar ƙasar da Uganda, sa'o'i kalilan gabanin fara aikin yarjejeniyar tsagaita wuta. 'Yan tawayen M23 dai sun danna cikin garin Ishasha ba tare da faɗa ba. Wasu rahotanni kuma na cewa 'yan sandan Congo sun tsere ƙasar Uganda. 'Yan tawayen M23 dai da wato Rwanda ke marawa baya sun karɓe iko da yawancin yankunan ƙasar cikin wata guda, lamarin da ya tilasta dubban farar hula tserewa mahallansu. A nata ɓangaren dai gwamnatin Rwanda Ta jima tana korafin 'yan tawayen kabilar Hutu sun tattaru a gabashin Congo da kuma zargin sojin Congo da taimaka musu. Yarjejeniyar tsagaita wutar da aka rattaba wa hannu a Kinshasa da kuma Kigali an yi ta ne domin rage tashin hankali tsakanin Congo da kuma Rwanda. A ci gaba da gasar wasannin guje-guje da tsalle-tsalle wato Olympics, ɗan wasan ninkaya ta Amurka Bobby Fink ya lashe lambar yabo ta zinare a gudun mita 500,000. Ya dai doke abokin gasarsa da sakan 4, lamarin da ya janyo ya kafa tarihi. 'Yar wasan dambe ta Kamaru Cindy Mbaba ta yi nasarar ɗaukar lambar zinare ta farko a tarihi ƙarƙashin ƙungiyarta ta 'yan gudun hijira. Ɗan wasan tennis kuwa Novak Djokovic ya lallasa Carlos Alcaraz, inda ya ƙara sanya lambar yabon ta zinare cikin jerin nasarorin da ya samu. Nan gaba a yau ne kuma 'yan wasan Amurka Noah Lyles za su fafata da tauraro kuma matashin ɗan wasan Jamaica wato Kishane Thompson. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tumadalla, yanzu kuma bari mu haɗa ku da Haruna Shehu Tangaza da filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar a yau. To a yau a filin namu na taɓa kiɗi taɓa karatu mun samu baƙuncin wani tsohon ma'aikacin BBC ne wanda dai duk wani ɗan bana bakwai watakila ba zai ce ya taɓa jin shi ba. Yallaɓai, barka da zuwa sashen Hausa na BBC.
A Malam Haruna, ka ban dariya kai. Dan bana bakwai sai dan bana shida kenan ko biyar ko huɗu ko uku. To, salamu alaikum jama'a. Sunana Ibrahim Jirgi.
To.
Ibrahim Muhammad Jirgi ne, amma kuma sai Usman Muhammad ya yanke shi. Ya ce ba ma ɗaukan suna uku.
To.
Ibrahim Jirgi kawai za mu ce dan ba mu da lokaci.
To.
Idan ka zo signing out, wato ka zo ga haɗar za ka fice, kawai ka ce Ibrahim Jirgi.
To fa.
Amma nakan ƙara da inkiya daga Maiduguri, Najeriya.
Na'am. Wato daga Maiduguri kai aiki da BBC kenan.
Eh, ita ce dai zan ce kaman headquarter ta.
Na'am. Kamar inda kake da mazauni kenan.
Zama mazauni da ofis ɗin da kuma nan ne tushen aikawa.
Haka, kamar ni misali lokacin da nake wakili a Sokoto, ina zuwa Kebbi da Zamfara, amma kuma mazaunin yana Sokoto haka.
Yauwa. Kebbi to Sokoto. To ni kuma ina Maiduguri, ni nake kula da Bauchi, Gombe, Adamawa, Yobe, Taraba da ɓangaren Chadi da ɓangaren Kamaru. Duk ni ne.
Wato kai wakilin ƙasa da ƙasa ne kenan.
Ashe ka gane, wato ana kira na kaman Christiana Amanpour, wakilin duk duniya.
Na'am. To, eh, wakilin duk duniya.
Wata ran sai ka ji ni a Dubai, wata ran ka ji ni a Saudi Arabia. Duk yawo nake na yi.
Ikon Allah.
Eh,
Ka zama reporter without border kenan. Ɗan jarida da bai da iyaka.
ban da bai da iyaka, ko ina na wani. In na zo Kano na ga wani abin mamaki sai na aika. Muna da yanci inda kawai raɗin kaman ba mu da ƙasa guda ɗaya takamaimmiya.
Mm.
Tunda aikin ma wannan karan kaman barema ne.
Mm. Kamar abin nan da ake cewa freelance, wato aikin wucin gadi kenan.
Wato yau freelance. Yau iya kunyarka iya kuɗinka.
Haka.
Amma dai Maiduguri ita ce ainihin uwa.
Na'am.
Eh, yawwa.
To kamar tsakanin wace shekara da wace shekara ka yi aiki da BBC?
Alal haƙiƙa na aiki da wannan sashi na Hausa mai albarka wajejen shekarar 1987.
Na'am.
Na samu kuma shekara ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har 11 ina mata aiki.
To. Haka.
Kuma zan ce yau birana da aikin nan ana neman shekara ɗaya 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 25.
Na'am.
Domin zan iya tunawa rahoto na ƙarshe da na bayar da 99 a Kaduna, a garin Kaduna.
Eh. Haka.
Ka ji fa inda nake ce ma ban da bana nan.
Na'am. Haka. Eh, eh, eh.
Na zo garin Kaduna sai aka ce shugaban ƙasar Amurka na wancan lokacin Bill Clinton zai kawo ziyara Najeriya.
Na'am. Wato shekara 25 da suka wuce.
Yau cap cap kenan da birana da wannan na bar aikin kacakacap.
Ina tuna lokacin. Mm.
Aka ce zai kawo ziyara Najeriya, ina Kaduna. Sai aka ce ana neman ra'ayoyin mutane akan wannan dangane da ziyarar tasa. Domin an ce shi Bill Clinton a sannan zai zo da ma'aikata, zai zo da abinci, zai zo da ruwa, zai zo da komai da komai. Baya buƙatar komai na Najeriya. Sai dai gurin kwanciya a Hilton. To sai wani bawan Allah da muka yi hira da shi ya ce to yana fata zai zo da iskar da zai shaƙa.
To fa.
Shine ne signing out da wannan shine na ƙarshe. Muna fatan ka zo da ita ka shaƙe ta, kar ka shaƙe ta Najeriya. To gaji wannan abu.
Amma kana iya tuna rahotonka na farko?
Rahoto na na farko, to rahoto ne da ba actuality, wato straight report ne akan yanayi a Maiduguri.
Mm.
Akwai can wani wuri da ake kula da tsuntsaye na duniya.
Wetland, wani gari Guru a can jihar Yobe, arewacin jihar Yobe.
Haka.
Akwai wani tsuntsaye wetland da suke zuwa cirani daga ƙasashen duniya daban-daban. Duk shekara zo su cirani a gurin su koma ƙasashen su. Har aka ɗauro musu da zare ko wata shaida. Wannan tsuntsuwa ta fito daga ƙasar New Zealand, wannan tsuntsuwa ta fito daga ƙasar Amurka, wannan ta fito daga ƙasar Ingila.
Eh.
Sai su zo gurin su yi cirani. To Turawa suka nuna sha'awa. Sai suka kawo kamar tallafi domin a raya wannan gurin. Domin sun sha gwada tsuntsayen ko kuma su mutanen da suke gurin sun sha ganin tsuntsuwa ta zo da ɗan takarda a ɗaura ƙafarta. Aka har aka kama ɗaya biyu sai aka cewa daga nisan duniya suka fito. To wannan rahoton da na fara shi ne rahoto na na farko akan wannan tsuntsayen ya jawo hankalin duk duniya da kuma su kansu sashen Hausa na BBC. Har suka sake bani kuɗi mai ɗumbin yawa suka ce in je na kwana wajen biyar, shida, bakwai a gurin na yi musu package.
Haka.
Wato rahoto na musamman na wajen minti 15 zuwa 20.
Ana maganar kusan shekara 30 da kusan biyar da suka wuce ko shida. Yaya aikin haɗa rahoto yake a wancan lokacin? Ta yaya kuke samun labarai? Ta yaya kuke haɗa su? Ta yaya kuke aika su?
Har na yi numfashi.
To fa.
Saboda babbar tambaya ce wanda take son babbar amsa.
To.
Aikin haɗa rahotanni a wani lokaci aiki ne na ban mamaki da al'ajabi. Wato mun fuskanci matsaloli da dama. Akwai wahala matuƙar gaya wajen aikin aiko da rahoto na minti 2 a Ingila. Domin a lokacin babu kayan aiki na zamani kwata-kwata, babu komai. Daga telefon ne shi ma irin wanda zaka sa yatsa ka juya shi, ka juya shi, ka juya shi.
Eh, mai dungu ɗin nan.
Mai dungu. Kuma ba kowane gida zaka sami telefon da yake da haɗin Ingila direct ba, wato IDD. Wanda ake kira International Dialing number babu. Sai ka je gidan waya. Ka yi booking Ingila, ka biya kuɗi, an baka London, ka yi magana da su cewa ina da labari kaza ko ina da hira da ne da gwamna ko Shehun Borno ko wani babban mutum akan kaza ko yanayi ko kuma an yi wani an samu wato kaman hatsari ko wani abu dai. Sai ka yi tallan labarin. In ka gaya musu, shi kuma producer zai nuna sha'awarsa. Ya ce a ina son wannan labarin.
To fa.
Sai ka zuro gida a guje, kai kuma dama kana da telefon a gidanka amma ba shi da wannan IDD ɗin. Wato ba za ka iya kira London kai tsaye ba.
Haka.
Sai ka je gidan waya ka tuntuɓe su, su kuma za su iya samun ka a lambar ka ta gida. Sai ka gudu ka koma gida. Da labarin ka haɗe, ka zauna a gindin telefon wato gindin waya kana jira. Da ka ji ƙararraram. Amma wani ɗan uwanka ne ya kira sai ka ce kai da Allah ina jiran Ingila ne, kar ka ɓata min lokaci.
To fa. Kaji.
Domin idan aka yi ba a same ka ba ka ɓaci. Abun nan ya lalace kuma ba abin da za ka samu.
Rahoton duk aikin da ke yi ya zube.
Ka gani sai kai sauri ka zauna ka zauna ka dama ka tsara labarin ka kai komai. A shi producer daga Ingila zai kira. Ce ka shirya? Eh to bari mu kai ka studio. Sai a tafi studio a ce to akwai shi mai kula da wato sashen na'urori kamar nan da kuke da studio manager, wato mai kula da sauti.
Haka, eh, studio manager. Eh, mai haɗa sauti.
Mai haɗa sauti ana kiransa Mr. Roger Kestimeti.
Eh, haka.
Wani bature ne tsoho ya san kan na'urori. Zai ce to straight sai a ba da. In straight report ne wato za ka karanta shi a tsaye. Shi baya jin Hausa wani abu mamaki amma in ya ji kayi tran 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 ba gargada ba wani tsayawa sai ka ji ya ce excellent, very good, very good. Amma in kai tuntuɓe to ya san labari ba kai daidai ba. Tunda shi kawai ka tafi straight.
To, eh, haka, haka.
Yawa tran tran in ka karanta abu to yana ba shi sha'awa. In kuma za ka sa muryoyi ne da kai hira da mutane, muna da ɗan ƴar rikoda ce kawai muke dogara da ita ƴar ƙarama.
Eh, haka.
Ƴar ƙaramar rikoda muka ɗauko mai kaset, mai kaset.
Mai kaset.
Akwai mai ƙaramar kaset, akwai mai babban kaset. Sai suka ɗan ba mu wani ɗan mashin ana kiransa meter box mashin.
Haka.
Ɗan akwati ƙanƙani. Shi ne yake ɗan boosting abun, wato yake bunƙasa murya, murya.
Na'am. Yake bunƙasa muryar ta, eh, haka.
Sai mu maƙala a jikin telefon, sai mu maƙala a jikin rikodan mu. Sai mu sake, sai rikoda ta sake, sai ta shiga wannan ɗan mashin ɗin, shi kuma mashin sai sake sa ta a telefon sai ya tafi Ingila. Sai ka ji ba wani kuwa, ba wani shu, ba wani abu.
To. Eh. Na'am.
Sai ya tafi straight, sai ka ji clear abu ya fito garau. To shi ne muke amfani da shi kawai ba wani abu.
Na'am.
Idan kuma aka samu tangarɗa wani sa'in wannan mashin ya ƙi aiki, kare muke yi.
Sai ka kunna rikoda ka kara ga talaho.
Ko da za mu kunna mu haɗa telefon mu haka.
Eh, ikon Allah.
Har sai an zo daidai ce excellent, excellent. To zai ka tsaya a nan da rikodar ka murya tana fita cikin telefon. Fit har ka aika labari.
Ikon Allah. Lalle za a ce an samu ci gaba domin yanzu wataƙila idan ka ga yadda zuwan kimiyya ya sauƙaƙa yadda muke haɗa rahoto, to wataƙila sai ka ce ko rabin aikin ne muke yi duk da dai domin ka ga yanzu akwai rikoda wadda ita ba ma kaset take da ba.
Eh, haka, haka, haka. Wallahi kuwa. Ai haka, haka ne.
Tana da wannan kati ne da ake kira memory card na naɗar sauti.
Memory card national. Haka ne.
Kuma Kowane wakili kuma bancin wannan rikoda yana da kwamfuta.
Haka. Wato na'ura dai ta mata aiki.
Eh, na'ura haka wadda zai aiki da ita.
Eh. Haka.
Sannan kuma yana da waya ta iPhone wadda za a riƙa samun shi koyaushe.
Haka. Ta iPhone, babbar waya.
Ita ma wannan waya an sa mata wasu na'urori da ke taimaka maka kai aiki.
To. Haka, haka.
Idan muka fara da rikoda, ita rikoda za ta ɗauki sautin nan tangaram kamar tartartar za ta ɗauke shi.
Haka. Kaman kana gurin.
Sannan kuma idan aka zo za ka tura wannan sautin a cikin wata manhaja ta editing ta yayyanka sautin.
Haka.
Kana gani kana yayyankawa, kai za ka yanka, duk za ka cire inda baka so, kuma sai ka rubuta naka narration ɗin ka karanta.
Eh. Inda baka so za ka cire su. Allahu. Haka ne.
Abin da kawai za ka yi shine bayan ka ƙare za ka dunƙule shi wuri ɗaya ka ajiye shi.
Haka.
Wato ka yi saving kenan ka bashi suna.
Eh.
Sai ka shiga ga intanet nan sai ka haɗa kawai sai ka tura.
Sai ka tura kawai.
Za a yi live da kai yadda ka san kana cikin ɗakin watsa labarai tangaram.
Ɗakin watsa labarai. Ko ina gida ko ina daji.
Ko kana ko ina.
Ko ina cikin mota ina tafiya. Duk inda nake.
Akwai abin da akwai manhajar da muke kira Lucy Live.
Eh.
Ita wannan manhajar za ka iya daga duk inda kake.
Haka.
Misali ni da nake ina aiko rahoton daga fadar shugaban ƙasa wani lokaci.
Eh.
To idan na so zan yi amfani da wannan Lucy Live, to zan kira control room su haɗa ni da studio na BBC a lokacin in faɗi lambar studio kawai su haɗa ni da su kuma mu yi magana.
Haka. Na'ura ɗin, eh. Na Ingila. Kai tsaye. Kai tsaye.
Za ka ji ni kamar gani gashi muke magana saboda kyawun sautin.
Kana can.
Ibrahim, kafin mu ci gaba, ina kuke samun labarai? Kafin ku aika, ina kuke samun labarai?
Eh. To, kafofin samun labarai suna da yawa, Malam Haruna.
Mm.
A gaskiya lokacin da yake babu kafofin sadarwa irin su BBC da yawa, mutane ba wakilai.
Mm, mm.
Duk a arewacin nan na jin mu uku ne sannan muka fara aikin nan. Duk arewacin Najeriya mu uku ne.
Ko uku. To, dawa dawa.
Daga Ado Sale Kankiya daga Kano, sai Adamu Yusuf a Kaduna, sai ni Ibrahim Jirgi a Maiduguri.
Mm. Na'am. To,
Mu ne muka fara mu uku. Kuma wani abu da duk mu ma'aikatan Gaskiya Ta Fi Kwabo ne.
to,
Jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo ta haɗa mu.
haka.
Adamu da ya fara sai sayarwa Ado Sale, shi ma yana Gaskiya Ta Fi Kwabo a Kano, sai ya karɓa. Ni ma ina Gaskiya Ta Fi Kwabo a Maiduguri, sai na karɓa.
Mm.
Amma kafofin samun labaran ya bamban, ya sha bamban. Da yake ni mai kurɗa kurɗa ne da shige-shige, kuma ina da jama'a da yawa. Wata ran ina zaune wani zai zo mun ya ce, kai, jiya fa unguwarsu an yi kaza da kaza. Wani sa'in kuma za mu je mu zauna a gurin mai shayi.
Tsohon ma'aikacin BBC Hausa Ibrahim Jirgi kenan a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza. Za kuma mu kawo muku ƙarashin hirar a makon gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Aisha Sharif Bafa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke fatan kasancewa da ku a cikin filin amsoshin takardunku na wannan makon. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga Abba Abubakar Tudun Murtala, wanda ya ce shin wace hanya BBC take bi wajen bibiyar abubuwan da suke faruwa a Najeriya, musamman kamar sahihancin labarai, domin gujewa abin da kaje ka zo. To Malam Abba, domin amsa wannan tambaya taka na gayyato abokiyar aiki na Fauziya Kabir Tukur ta sashen BBC mai yaƙi da labaran ƙarya don amsa maka.
To Aisha, kowane ɗan jarida ya san kafin ka fitar da labari sai ka tabbatar da sahihancin shi. To kuma yanzu muna wani lokaci na shafukan sada zumunta, wato social media, so da yawa zaki ga labari ta nan yake fara fitowa.
Mm.
A shafin Twitter ko a Facebook ko kaga an turo maka shi ta WhatsApp. So abin da muke yi a matsayinmu na 'yan jarida da muke fara yi idan labari ne da ya shafi gwamnati, sai ka tafi shafin gwamnati na Twitter ko kuma na Facebook, so da yawa suna fitar da sanarwa ko a wannan shafin na gwamnati ko kuma ta mai magana da yawun gwamnati.
Mm. Mm.
Akwai masu magana da yawun gwamnati ko masu magana da yawun ma'aikatar gwamnati.
Mm.
To za ka gani idan labari sahihi ne za ka ga sun wallafa a shafinsu.
Su ma irin wanda kuka gani din na shafukan sada zumunta, eh.
Irin wanda kuka gani, exactly. So da yawa idan gwamnati ko masu magana da yawun gwamnati ba su wallafa a shafukansu na sada zumunta ba, abin da muke shine sai mu bibiye su a waya.
Mm.
Mu tambaye su mu ce to ga wannan labarin da muka gani, menene gaskiyar magana?
Mm.
Za mu iya yin hira da kai ka gaya mana abubuwan da wannan abin ya kunsa idan ya zamo gaskiya kenan.
Mm.
Idan kuma ba gaskiya ba ne za su gaya mana su ce ba gaskiya ba ne, wannan labarin ba daga wurin mu yake ba. Kuma kusan abu ɗaya ne, misali idan labari ya bayyana a shafukan sada zumunta dangane da wasu kamfanoni haka.
Kamar wane kamfani, misali kamfanin ƙasa na Najeriya ko kamfanoni masu zaman kansu, eh.
Kowane kamfani, akwai kamfanoni masu muhimmanci da zaki ga so da yawa suna yawan fitar da sanarwa, ko kuma in ce so da yawa abubuwan da suka dangance su na Yaɗuwa a shafukan sada zumunta kamar ma'aikatar NNPC.
Kamfanin mai na NNPC ba?
Na Najeriya, babban bankin Najeriya. So da yawa zaki ga kawai an turo miki abu ta WhatsApp an ce ai wannan daga CBN yake, ko kuma a'a, CBN ko NNPC sun fara wannan sabon tsarin. So da yawa irin waɗannan ma'aikatan duk suna da shafukan sada zumunta. Sai mu tafi shafukan su mu duba, idan har muka ga sun wallafa, to mun tabbatar wannan labarin gaskiya ne, sai mu ɗauka daga wannan sanarwa da ta yi, mu ma sai mu mu gina labari a kai saboda masu sauraron mu.
gina labari
Idan kuma ba mu gani ba, mukan tuntuɓe su kamar yadda dai muke da ma'aikatan gwamnati, su ma suna da masu magana da yawun su, sai mu tuntuɓe su sai su gaya mana sahihancin labarin.
To kamar a jihohi fa, kamar a ce gwamnatin Kano ta ce kaza ko gwamnatin Jigawa ta ce kaza, su kuma irin wannan ya kuke bibiyas, ko kuma sojojin haka Najeriya, a ce rundunar sojin Najeriya ta ce kaza, su kuma ya kuke tabbatar da sahihancin labaran su?
Kusan duk ɗaya ne, Aisha, zamani ne muke yanzu na shafukan sada zumunta. Su kansu waɗannan jihohin da gwamnatocin da ma'aikatan gwamnati sun fi son su fitar da labari ta kafofin shafukansu na kafofin sada zumunta, saboda ya fi musu sauƙi, abu ne da kasa mutane sun gani. Kuma akwai abin da ake cewa shafukan are verified, mutane sun san cewa sahihan shafukan su ne. Kin gane, akwai waɗanda zaki ga akwai parody accounts ne, wani kawai ya je ya buɗe account da sunan NNPC ko ya je ya buɗe account da sunan gwamnatin jihar Kano.
Ko ba sahihin shafi
kuma ba sahihin shafi ba ne ba, kawai zai riƙa wallafa abin da ya ga dama, da gaskiya da wanda ba gaskiya ba.
Ya kuke gane wannan shine sahihin shafin kamar wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ko minista ko wani haka dai?
To so da yawa a irin yanayi na aikinmu, abin da muke fara dubawa shine wannan shafin mabiyansa nawa. So da yawa idan shafi na gwamnati ne ko na wata babbar ma'aikata, zaki ga mabiyansa suna da ɗimbin yawa. Sannan akwai abin da ake cewa verification, kamar yadda na ce zaki ga akwai wannan ɗan makin blue maki.
Shi da wanda ke nuna sahihanci.
Abin da yake nuna sahihancin shafi, duk da dai cewa kamar yanzu a shafin X, wato Twitter na da, mutane suna iya siyan wannan makin. Sannan suwaye suke bin shafin, mabiyan, akwai ma'aikatan gwamnati da ke bin wannan shafin. Sannan ka duba ma quality na irin abin da suke bugawa ko suke wallafawa a shafin.
Irin labaran da ake
Irin labaran da ake wallafa. Wani lokaci so da yawa da ka duba akwai labarin da da ka gani kai kanka zaka san cewa wannan labarin ba daga gwamnati ya fito ko ba daga ma'aikatar gwamnati ya fito ba ko gwamnatin jiha.
To madalla, sai kuma tambayar mu ta gaba da ta fito daga wajen Alhaji Kabiru Highlanders, wanda ya ce Assalam BBC, ku taimaka mana da cikakken tarihin ƙungiyar Hamas da Hezbollah, kuma me yasa Hezbollah take taimakawa Hamas? To Alhaji Kabiru Highlander, Zulaiha Kibiya ta miƙa wannan tambaya ta ga Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Jihar Kaduna don amsa maka.
To ƙungiyoyin nan guda biyu an kafa su shekaru daban-daban ne. An fara kafa ƙungiyar Hezbollah a shekara ta 1982 lokacin da sojojin Isra'ila suka mamaye kudancin Lebanon da wasu yankuna ma har da ya shafi babban birni na Beirut. Ƙungiya ce da ta ginu a bisa ɗaukan makamai da bijirewa da ta da ƙayar baya da mutanen kudancin Lebanon suka yi. A mafiya rinjayen mutanen ƙungiyar Hezbollah mutane waɗanda yake 'yan Shi'a ne, kuma sun ɗauki makamai suka fara fuskanta ainihin mamayar Isra'ila tun yau kusan shekaru 42 kenan. Suna da kyakkyawan alaƙa da kuma taimako da suke samu da ƙasar Iran, sannan kuma ƙasar Syria. Kafin nan Hezbollah ta samu da adawa da wata ƙungiya wanda ita ma kuma da yawan su ƙungiyoyin 'yan Shi'a ne suke cikin ta, ƙungiyar Amal. An yi ta gwagwarmaya, an yi ta kai ruwa rana, da ƙarshe ma mafiya rinji aka Hezbollah ta samu nasara, kuma ƙungiyoyin ita Amal ɗin kuma ta koma abokiyar tafiyarta maimakon abokiyar fafatawarta. Ƙungiyar Hezbollah ta taka rawa a faɗa da Isra'ila da kuma tilasta janyewar sojojin Isra'ila da kuma yaƙin basasa da ya ta'addabar ƙasar Lebanon har lokacin da aka samu sulhu, kuma yaƙin basasan ya sauƙi ya kawo ƙarshen zubar da jini tsakanin mutanen ɓangarori ko 'yan Maronite ko 'yan su Amal da Hezbollah da sauran ƙungiyoyi na mutanen Lebanon. Saboda haka kuma ita Hamas kuma an kafa ta a 1987 ne lokacin da bijirewa da tada ƙayar bayan Falastinawa ya kamari. Wannan tada ƙayar bayan da aka san aka yi wannan gwagwarmaya da suke wanda ake ma lakabi da tada ƙayar baya na 1987, ana danganta ta da ƙungiyar na mai tsohon tarihi ta Muslim Brotherhood ta Egypt, kuma ana danganta Sheikh Ahmad Yasin a matsayin wanda shi ne ya jagoranci kafata. Ta samu nasara a shekara ta 2006 da aka yi zaɓe, Ita kuma bambancin da ƙungiyar PLO da sauran kungiyoyi na Falastinawa shine ita tana ganin cewa gwagwarmaya a ƙarƙashin inuwar addinin Musulunci shine zai kai su ga gaci, ba ƙarƙashin makisanci ko kishin ƙasa kamar inda irin wasu ƙungiyoyi irin su Popular Front for the Liberation of Palestine ko kuma irin su PLO ba. To abin da ya bambanta su kenan, suna ganin ƙarƙashin inuwar Musulunci shine zai fi hanya ce za ta zamanto kyakkyawa wajen samun galaba akan sojojin mamaya na Isra'ila da kuma 'yanta yankunan su da ake mamaya su tun 1948.
To Profesa, ko menene ya sa Hezbollah ke taimakon Hamas, ganin ƙungiyoyi ne biyu amma kowa ra'ayinsa daban, kuma ba kasafai ma za a ce kaman su 'yan Shi'a suke zama inuwa ɗaya da 'yan Sunni ba?
A siyasar duniya, aƙida ta addini yana da ragaggen tasiri. Kada mu manta a yaƙin cacar baki akwai lokacin da ƙasar Cuba, waɗanda su gwamnati ce ta makisanci, amma ta turo sojojinta 30,000 sun riƙa taimakawa ƙasar Angola a yaƙin basasa da aka yi da 'yan tawayen UNITA misali. Tarihi ba zai manta wannan ba. Tsakanin ƙasa da ƙasa ko ƙungiyoyi na gwagwarmaya sun ginu a bisa abin da ya tara su, ba abin da ya raba su ba. Abin da ya haɗa Hezbollah da Hamas abu guda ne, gwagwarmaya da mamayar da Isra'ila take wa yankunansu. Waɗannan suna yaƙi, sun yi yaƙi da mamayar kudancin Lebanon, waɗannan kuma suna yaƙi da mamayar da ake wa ɓangarori na yammacin kogin Jordan da birnin Kudus da zirin da killace zirin Gaza. Saboda haka sun haɗu akan wannan, ya gina su, ya haɗa su, kuma dukkansu 'yan gwagwarmaya ne. Bambanci shine ita Hezbollah ta fi Hamas da ƙarfi ta yawan mutane da kuma ainihin ƙwarewa, saboda ita ta yi shekara 42 suna fafatawa da sojojin Isra'ila da kuma yaƙin basasa da aka yi a ƙasar Lebanon. Kuma dukkansu babbar ƙasar da tafi taimaka musu a gwagwarmayan ita ce ƙasar Iran. So za a ce waɗannan abubuwa kusan su suka haɗa su, kuma shi yasa Hezbollah take taimaka ma Hamas.
To madalla, sai kuma tambayar mu ta gaba da ta fito daga Nura Alhaji Ammani, wanda ya ce BBC da Allah ku tambaya mana masana kiwon lafiya, shin me ke kawo ciwon koda? Abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi ya mika tambayar ka ga Dr. Musa Fika, likita asibitin koyarwa na Jami'ar Jihar Yobe, da amsa maka.
Ciwon ƙoda, abubuwan da suke kawo shi suna da yawa. Na farko dai a nan ƙasashenmu wanda aka fi sani shi ne akwai waɗanda ake haihuwarsu da ƙodar bata da inganci sosai. Misali, ƙoda ai a dunƙule take, amma akwai wanda ake haihuwarsu da ƙoda tana da ‘yan ƙofofi a ciki, kamar an huda hakan nan an sa leda a ciki. To yawanci waɗannan ba sa kai shekarun da suka balaga ma yawanci suke nuna alamun ƙoda. Wasu kuma akan haife su da ƙoda, maimakon ƙodar tana can sama, ƙodar sai ta sauko ta shigo ta wajen mararsu. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin waɗanda ake samu ake haihuwarsu da matsala na ƙoda. Amma a manyan mutane da kuma mutumin da ya balaga, yawanci a ƙasashenmu abu na farko shi ne idan mutum yana da hawan jini, hawan jini kuma ba ina nufin na lokaci ɗaya ba, mutum yana da hawan jini na watanni zai iya shafan ƙoda. Na biyu, idan mutum yana da ciwon siga, shi ma idan aka yi sakaci ko aka yi rashin sa'a ba a samu aka daidaita wannan ciwon siga ɗin ba, shi ma a hankali a hankali zai zo ya shafi ƙoda. Na uku, akan samu ƙwayoyin cuta kamar ko su bacteria da virus da suka iya shiga jini har su zo su shiga ƙoda ɗin su lalata ƙodar. Sai kuma na gaba, kamar a maza akan iya samun toshewar hanyar fitsari. Misali, akan iya samun tsakuwa ta taru a cikin ainihin ƙoda ɗin ko a cikin bututun fitsari ɗin ko kuma a cikin mafitsara. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke kawo ciwon ƙoda. Sai kuma na gaba ana samun magunguna, in na ce magunguna ina nufin magunguna haka na asibiti da kuma magungunanmu na gargajiya irin su sassaƙe, su ganye da sauransu. Akwai abubuwan da an tabbatar in an sha su suna lalata ƙoda. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke kawo ciwon ƙoda.
Shin ana warkewa ko daga cutar ƙoda?
Ƙwarai kuwa ana warkewa. To idan aka gane mutum yana da ciwon ƙoda, ya danganta ga abin da ya kawo. Idan misali wani tsakuwa ne ko wani abu ya toshe, in an samu aka fasa wannan tsakuwar ta fito ko kuma aka yi tiyata aka cire abin da yake kawo wannan toshewar fitsari ɗin, to wannan ana iya warkewa. In kuma ƙwayoyin cuta ne, ana iya ba da magunguna kamar misali antibiotics, ana iya warkewa.
Wani in jami'in lafiya kenan a cikin filin amsoshin takardunku wanda Aisha Shariff Baffa ta gabatar, da kuma shi muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin Fatau Muhammad da ya haɗa mana sauti, ni Badriya Tijjani Kalarawi da na shirya na gabatar nake sallama da ku daga nan BBC Hausa, mu kwana lafiya.